Saƙona na farko zuwa ga Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro. Ɗaya kenan. Na biyu, ministan tsaro guda biyu, da Badaru da Matawalle. Wannan shine saƙonmu. Na uku, zuwa ga Janar Christopher Musa a matsayinsa na Chief of Defense. Na huɗu, shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS. Na biyar, IG na 'yan sanda na ƙasa. Na shida, har da shugaban civil defense. Na bakwai, akwai Sanata Shehu Buba, wanda yake kula da abin da ya shafi wato bayanai na sirri da tsaro a majalisa. Na takwas, akwai shi kansa Sanata Barau ɗin da shi Kawu Sumaila. Idan sun koma majalisa, muna buƙatar majalisa ta yi doka, ba ma buƙatar haka sa kai a Najeriya. Ina da misali, yanzu da zan fito da safen nan, wallahi sai da wani ya kira ni ya ce akwai ɗan uwansu tun da 'yan sa kai suka ɗauke shi har yanzu ba labari. Yana mun tambaya ne, tun da ba su da tabbas ya mutu ko bai mutu ba, shin za su fitan mai da zakafin da kai? Na sha faɗa, na ce akwai nan bawan Allah a Ɗan Fodiyo da shi muke karatu. Bafulatani ne, mutumin 'yar mama, ya zo ya yi karatun boko, ya zo nan garin yana aiki a NNPC. Mahaifinsa yana kullum da safe zai kira shi da safe su waya da shi. Ranan nan yana nan garin ya kira mahaifin da safe, suna cikin waya kawai sai aka ce mai ga 'yan sa kai sun shigo. Sai suka karɓi wayan. Daga yin magana da su, bayan awa 1 kawai aka kira shi aka ce mai ai sun daga wannan wayan kawai suka kama baban shi ta baya, dattijo mai shekara 83 a duniya, suka sa bindiga suka fasa mai ciki. Sannan suka haɗa da mutum uku ƙannen shi suka kashe. Wai ana zargin baban wai informer ne. Ya tashi daga nan garin ya ce haccan dan ya bi tun daga division ɗin ya fara, ya bi case ɗin har gaban kwamishinan 'yan sanda don ya tabbatar abin da ake zargin babansa haka ne ko ba haka ba ne. Da ya je, 'yan garin cewa suke yi, wallahi ya yi sa'a, da ba dan shi ba a nan garin yake ba, inda a nan garin yake dan an kashe baban shi bai isa ya zo yana bibiyar haƙƙinsa ba, bai isa ma. Wanda ya yi magana da shi ta ƙarshe ya gane shi a matsayinsa na ɗan sa kai. Sun je sun haɗu da shi, ga shi gaba da gaba ya gan shi. Wai yana faɗa mai akwai ‘yan uwansa ma mutum huɗu da suke nema, idan yana so case ɗin ya mutu, ko dai su ba su ƙur'ani su yi rantsuwa, ko kuma ya kawo naira miliyan 10 ya ba su case ɗin ya mutu. Wannan fa yana da murya rikodin ya ɗauka. Da dala ana ɗaukan mutane don su kawo tsaro ga ƙasa, sai ya zamanto ƙara tsoro suke ga ƙasa. Mai amfanin su?